To masu sauraron mu, yau muna da babban bako a cikin wannan fili na Daga Bakin Mai Ita. Shirin Daga Bakin Mai Ita kun sai yana magana kacokan kan fasahohin al'umma daban-daban da kuma harkokin fina-finan Hausa. To yau muna tare da S Fulani, amma dai waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. Wane ne S Fulani?
Assalamu alaikum masu sauraron mu, kamar yadda yau ka sani, ni suna na Salisu S Fulani, ɗaya daga cikin jaruman da suke wannan masana'anta tamu ta Kannywood, kuma na kawo ziyara wannan gari mai albarka, wato jihar Katsina, kuma na zo gurin oga mai gidana ne dan gaskiya.
To in aka ce S Fulani, wasu so su ji tarihin naka. Ya tarihin ka yake?
To, alhamdulillahi. Da farko dai ni Salisu S Fulani an haife ni a garin Gombe a wata unguwa mai suna Bolari. Na yi makarantar firamare ɗina a can garin Gombe, kuma na yi junior secondary school ɗina a garin Gombe. Daga baya Allah ya canja min gurin zama. Na dawo Kano da zama, a nan na ƙarasa karatu na secondary school, sannan kuma na zo na karanci NCE a dai garin Kano ɗin. Haka zalika a yanzu ma kuma na ci gaba da karatu a Jami'ar Bayero da ke Kano, a dai garin Kano ɗin kuma.
Haka yake. To ina aka samu lakabin wannan S da ake cewa S Fulani?
To wannan suna na S Fulani ya samo asali ne daga gidanmu, sunan gidanmu ne, title ne. S ɗin yana nufin sarkin Fulani, to mahaifina sarkin Fulani ne. So an dai na samo wannan suna na S Fulani.
Salisu sarkin Fulani kenan.
Eh.
To haka yake. To baka faɗi shekarun da aka haife ka ba.
To shekarun gaskiya suna da yawa, dan zan iya cewa mutane za su yi tunani, wasu sun san lokacin da nake fim, dan na fara fim tun ina ƙarami. Akalla yanzu daga fara fim ɗina zuwa yanzu ya kai shekara 20.
20?
Sosai.
To.
Kaga ai shekarun da yawa, oga.
To yanzu kana nawa a duniya kenan?
Suna da yawa gaskiya.
Amma kuma gashi fata ka bata nuna haka.
A ba dai, to salatin Annabi ne wannan.
To gaskiya, to da jin haka na san kana da iyali ko?
Eh, yanzu dai gaskiya babu, amma da akwai.
Da ka taɓa yi?
Eh.
FM ce ka aura?
Ba FM ba ce ba.
To yanzu gurin ka FM koko?
Duk wanda Allah ya kawo.
To haka yake. Salisu S Fulani, mene ne ya baka sha'awar shiga wannan harka ta fina-finan Hausa?
To, ni dai kamar zan iya cewa kamar harkar fim ma gaskiya gadatta na yi. Dan akwai yar uwata Hajiya Usaina Ibrahim Tsigai, Allah gafarta mata. A gurinta na zo Kano, dan ban zo Kano gurin kowa ba sai gurinta, ban ma san Kano ba sai a dalilinta.
Ya kuke da Usaina Tsigai?
Yar uwata ce, cousin sister.
Kace yar uwa. To ita ne dalilin shiga ka harkar fim?
Ita ce, ban san kowa Kano ba ma sai ita, dan gurinta na zo, dalilinta kuma na shiga fim. To kaga fim zan iya cewa kaman gadarsa ne wani.
Gaskiya ne. To ya zuwa yanzu ka yi fina-finai nawa? Aƙalla.
Gaskiya oga suna da yawa, wallahi ba zan iya faɗin ma iya adadin fim ɗin da ne ba.
To haka yake. To ka ce Tsigai ce sillar ka ta zuwa Kano haka shiga harkar fim. Kana da ubangida?
Eh, to ubangidan dai ba zai wuce ita sai kuma marigayi Alhaji Rabilu Musa Ibro, zan ce shine dai gaskiya mai gidana a kaf fim. Saboda su suka fara sani a fim, ban san ma yanda ake ba, su suka nuna min yanda ake.
To tare da Ibro ka fara kenan?
Eh, tare da shi na fara, Allah gafarta
Haka yake. To ana yawan ganin ka tare da Hadiza Gabon. Sau da yawa sai a ce ai ga da an ga Hadiza sai a ga S Fulani. Mene ne tsakaninku da ita?
To Hadiza dai abokiya ta ce, yar uwa ta ce, mun dai zama ɗaya gaskiya da ita, dan bana iya aikata komai ba tare da shawararta ba. Ita ma kusan ba ta iya wasu abubuwa dole sai da shawararta. To mun zama dai ɗaya gaskiya, iyayenmu sun san juna. Muna dai rayuwa normal ni da ita wanda kowa.
Soyayya kuke?
A ƴar uwata ce na gaya maka, ƙawata ce, uwata ce.
A'a, yau ai dama yanzu ai ka san haka ake fakewa, sai a fake da guzuma a harbi karsana.
A'a, ni kanwata ce, in kuma kana ciki ma ni to sai aka zo a yi magana oga.
To haka yake. Wani fim ne ka fi so daga cikin ɗimbin fina-finanka?
Gaskiya duk fim tsina da na yi ina son su, amma zan iya cewa akwai wani fim guda ɗaya dai da zan iya cewa ɗan ware shi, shine wani fim Gida Uku.
Gida Uku.
Eh.
A wani matsayi ka fito a Gida Uku?
Na fito a matsayin magidanci tare da Maryam Yahaya.
Kai ka ja fim ɗin ne?
Eh, ai tun da kaji an ce Gida Uku oga, kamar gidaje ne guda uku a fim ɗin, to kowa da irin powers a fim ɗin. Da gidana, da gidan Ali Nuhu, da gidan Nasiru Naba.
So kowa da irin matsalar da ya fuskanta a gidansa. To gaskiya ina son fim ɗin sosai.
Me fim ɗin yake karantarwa?
Fim ɗin yana karantar da rayuwa idan kowane ɓangare, kamar yadda na gaya maka, kowa da irin kes ɗinsa. Shi Ali Nuhu ɓangaren gidansa da matarsa Asiya Ahmad, yana yawan yin tafiye-tafiye kuma irin yana neman mata a waje, yana garin ma sai ya ɓuye ya ce mata yayi tafiya, kuma saɓanin alhalin kuma yana garin. To ni kuma ɓangaren gidana yarinya karama na aura, wato Maryam Yahaya, muna zaune lafiya, tana sona ina son ta, amma mahaifiyata Hajara Usman sai ta dinga takura mana, ta dawo gidan da zama, muka dinga samun matsaloli wa yarinyar ta ki haihuwa irin wannan. A ƙarshe kuma ta yi ta rigiman ma haka dai, a ƙarshe kuma yarinyar ma ta samu ciki. Sai ɓangaren ɗaya gidan kuma, shi kuma Nasiru, matarsa yana son ta, yana da ɗan abin hannunsa, yana kyautata mata, yana kawo komai, amma ita matsalar ta ƙazama ce.
Wai!
To wannan kes ɗin aka dinga fama dai haka, kowa da matsalarsa.
An dai taɓo abubuwa da yawa kenan.
Wallahi.
To wani fim ne kuma ya baka wahala wanda ba za ka taɓa manta da shi ba? Idan ka ji sai ka ji ma ka tsani fim ɗin nan. Tunda ka ji ga wanda ka fi so gida uku, to shi kuma bari mu ji wane ne wanda ba wanda da an yi magana sama za ka ji kai ba ka san wannan fim ɗin.
Kamar wanda na sha wahala a location kenan da aikin.
Eh, wanda ka sha wahala sosai. Sosai.
To ai ka san yanayin abubuwan namu, irin idan ma ka je ka sha wahalan kuma kana mantawa ma wani lokacin saboda an je kawai.
Akwai wata wahala wadda ba ta mantuwa.
To haka ne.
Duk da dai za mu zo ga ƙalubale an jima kaɗan.
To ni gaskiya ina ga dai ba wani fim da zan ce ya bani wahala, saboda na da na karanta na karɓa, to ina ga na san dama za a iya shan wahala.
To da ka shigo wannan harka ta fina-finan Hausa, tana yiwuwa kila ka taɓa fuskantar wani ƙalubale. Idan aka ce ƙalubale, wani abu na musgunawa ko daga gidanku, 'yan uwanka ko abokanka ko kuma mutanen waje.
Eh, to ana samun irin wannan saboda wasu suna mana fahimta ta daban. Kama a ɓangaren family haka an ɗan samu irin wannan matsalolin, wasu su dinga ganin kamar shashanci ne haka haka. To amma da yake akwai yar uwata already tana harkar, sai zama irin ba wata damuwa dai, ba a samu damuwa sosai ba gaskiya, saboda da sun fara hayaniya daga ba kuma sai suka zo suka haƙura suka bari gaskiya.
Shi ne kaɗai ka taɓa samu?
Gaskiya kusan shine. Sai kuma da yake a harkar fim zaka ga akwai wani za ga ma kuna mu'amala da shi, amma ko wata ƙiyayya ta daban dai ta san ransa ko kuma wani abu, duk akwai irin wannan kasan a rayuwa. To amma irin wannan dole za ga wanda in dan wanda suke son ka suka fi yawa, to ba za ka damu da wanda ya zama ba sa son ka ba tun da su ne.
A cikin masana'antai ba ku taɓa saɓin saɓani da wani ba wanda za a ce gashi wannan tsakaninka da shi ba kwa shi jituwa?
Gaskiya ni ina ga oga ba ni da wannan, ba ni wanda nake da matsala da shi.
Kwata-kwata.
Gaskiya I don't
Ka shiri da kowa. To bari mu dawo ɓangaren nasarori. Wani nasarori ka samu a wannan harka ta fim?
Alhamdulillah, gaskiya na Eh, gaskiya na samu nasarori da dama a wannan harka ta fim.
Nasarori.
Tunda yanzu zan ce na yi wa kaina abu, na yi wa ina yi wa kaina, ina yi wa iyaye, ina yi wa 'yan uwa, ina yi wa kuma al'ummar da nake ma rayuwa da su da ma wanda ban sani ba, kuma duk dalilin fim. Kuma dalilin fim na samu dama ina kasuwanci, ina fita ƙasar waje, ina kai kaya, ina kuma kawo kaya. Kaga duk dalilin fim ne. To sai dai a ce alhamdulillah.
Kuma ga masoya ko?
Alhamdulillah.
Eh? Amma masoyanka mata sun fi yawa ko?
To oga, to ai duk dai akwai dai maza da matan duk suna nan, kuma duk ina son su.
Maza da matan.
Eh.
Na ce amma kila mata sun fi yawa ko?
Gaskiya dai mata sun fi yawa.
Yau wanne na sa arina. Akwai kana da abokai a cikin masana'antar fim? A ce wannan abokina ne, kila ko tare aka taso ko kuma tare aka fara.
Eh, gaskiya ina da abokai a masana'antar fim sosai. Amma kuma za ka ga a wani lokutan sai ka ga kun ɗan fi shakuwa da wani. Akwai irin wannan, like za ku samu good
To wane ne babban abokinka a ciki?
Abdul M Sharif.
Abdul M Sharif. A fim kenan. To a rayuwar gida fa?
A rayuwar gida akwai wani abokina, shine dai babban abokina, sunan shi Awwalu, amma yanzu police officer ne, yana birnin Kebbi.
Ok, shi ma dan Gomben ne?
No, dan Kano ne shi.
Ok, dan Kano ne. To ya kyau. To menene yake kawo ka Katsina? Ana yawan ganin ka garin Katsina. Sai a ce S Fulani Katsina.
To ina so in zo in ga masoyana, na san yan Katsina suna so na, ni ma kuma ina son su. To kaga dole in dinga kawo musu ziyara, kuma kai ma ga ka. Tunda kai mai gidana ne, kaga dole in dinga zuwa ina gaishe ka.
A'a, kai dai ka faɗi gaskiya.
Allah.
Ko dai neman aure ke kawo ka. Eh, ka san yana da wani ɗan Kano.
Eh.
Duk sanda za a yi zai waƙa sai a ce a kira S Fulani.
Eh.
Aliyu Nata a kira S Fulani.
Eh.
Wane ne wani fim a kira? Na ce to S Fulani nan to wai mene ne yake kawo a Katsina ne?
To ai Katsinawa su na S Fulani ne, kuma S Fulani ma na Katsinawa ne.
To a cikin ƙasashenmu, ƙasashe in aka ce ƙasa Na duniya.
na duniya.
A matsayinka na ɗan fim mai sanya huta, wace ƙasa ka fi son zuwa?
Saudiya.
A Saudiya hutu ake zuwa?
A ibada, ni na fi son Saudiya da ko ina a duniya.
To ba da bayan Saudiya.
Ba da bayan Saudiya, ina son Dubai.
Dubai ko? Haka yake. To a Najeriya fa, jihohi, a ce cikin Najeriya wace jiha ce ka fi son zuwa ka ji daɗi, inda in za ka huta, a ce wata rana ni zan je ziyara, na fi son jiha kaza?
Ni gaskiya na fi son Kano.
Ai a Kano kake.
Eh, haka ne.
To ai a Kano kake, a Kano kuma ai kila za ka batta ka ce zan tafi wata jiha, wacce ka fi so?
Na fi son Katsina.
Birnin Dukko.
Eh mana.
Haka yake. To bari mu dawo, akwai wani aboki na mai yawan tambaya.
Eh.
Idan da a kai tsaye ake, to zai tambayi wai wani abinci bako ya fi so.
To ni an zo gurin kenan.
Eh. Hassan na Rufa'atu.
Eh, to Malam Hassan, an zo gurin. Ni na fi son wake da shinkafa da mai da yaji.
Da mai da yaji. Da kyau.
Da kifi ba? Da salad.
Garo garo.
A'a.
Garo garo abincin sarki.
Shiru za ka je in sami fiye wata mai sanyi.
To a sutura fa?
Na fi son manyan kaya.
Manyan kaya. Manyan kaya, babbar riga ko dogon riga?
Ko babbar riga ko dogon riga da hula haka.
Da hula.
Kayan Hausa dai, eh.
To da kyau.
Na fi son su.
To S Fulani, kafin mu karkare, kana da kamfani na shirya fina-finan Hausa? Don na ga mutane da yawa suna da shi.
Confirm, ina da kamfani na na kaina. Na kuma shirya fina-finai a kamfanin.
Ya sunansa?
Sunan shi SS Fulani Investment.
To fina-finai nawa ka shirya a kamfani?
Gaskiya akalla za su yi 10.
10?
Eh, za su yi 10, eh.
Naka? To, duba da yadda kasuwanci ya taɓarɓare na fina-finan Hausa, na ga mutane sun raja a kan wannan YouTube ɗin, kowa ya ce YouTube dai, waƙa YouTube, fim YouTube, series film YouTube, ko ina YouTube.
Gaskiya.
Kana da YouTube channel kai koko?
Ina da YouTube channel ɗina, saboda yanzu abubuwa sun zama duk abin da duniya ta koma kai, kai ma sai ka koma kai, sai a tafi tare da kai. Tun da a cassette ake na video, aka dawo CD, aka dawo DVD, yanzu kuma abu ya juya ya koma Ya koma, yes, kan YouTube.
Yanzu kuma kan YouTube. Kana da YouTube channel?
Ina da YouTube channel ɗina mai suna S Fulani TV, kuma yanzu haka ma akwai fim da muke ɗaura mai suna Makircin So.
Na'am.
Duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na dare muke ɗaura wannan fim ɗin akan YouTube channel ɗina S Fulani TV. Kuma haka zalika ina kiran masoya maza da mata da ke jihar Katsina baki ɗaya da ma dai Najeriya duka da su biyo mu akan wannan YouTube channel ɗin mai suna S Fulani TV, su danna mana subscribe sannan su danna ƙararrawa domin samun sababbin films ɗinmu idan mun ɗaura, da kuma waƙoƙi na wanda Salisu S Fulani ya yi video kenan.
Okay. Eh, ana ganin ka a bidiyo waƙoƙi, kana yin waƙa ta studio ne ko hawa kawai kake?
Hawa nake, waƙa ai sai ku oga.
Sai a ganka kamar kake yi.
Eh wallahi, mamin ne kawai, makwal ne.
Eh, to a cikin waƙoƙin nan da kake hawa, kafin mu karkare, waƙar wani mawaƙi ne ka fi son ka hau a bidiyo?
Wallahi ku duk waƙa wanda aka bani ni ina so gaskiya.
A ka faɗi gaskiya.
Wallahi duk ina so oga.
To shikenan, ga wata tambaya daga ita sai ta ƙarshe, wane jarumi ne ka fi son a haɗa ka fim da shi cikin maza?
Wallahi kowa ma.
A za ka fi son wani.
Wallahi ni ban da option.
Akwai wanda za ka ci kawai in dai wane ne to za a samu abin da ake so.
To ai ni gani nake kowa ma ya iya kawai.
Ko?
Eh, saboda ai ba wanda bai iya ba a misali, tunda akwai director, kuma in ma baka yi daidai ba zai gyara maka. So ni kowa ina son acting da shi, ban da
To a mata fa, ɓangaren mata?
Mata ma haka, kowace aka haɗa da ta ni ban da option gaskiya.
To idan za a yi waƙa, ai zaɓa ake. A waƙa wacce ka fi so ka sa? Kai in kai ne za ka hau waƙa da mace, wacce ka fi so a cikin tarin 'yan matanmu na Kannywood?
Maryam Yahaya.
Yawa! To haka yake, to mun gode ƙwarai da gaske S Fulani, ba mu da lokaci sosai, amma insha Allah muka samu dama za ka sake dawowa domin ka sake ansa tambayoyin masu sauraro. Wannan ne ni na kirkira da kaina.
To babu damuwa.
Amma kafin nan, me za ka ce da masoyanka da shi wannan gidan rediyo da wannan shiri na Daga Bakin Mai Ita?
To ina matuƙar godiya ga masoyana maza da mata da ke faɗin jihar Katsina baki ɗaya da ma kuma Najeriya duka, kai da ma dai duniya duka baki ɗaya. Sannan kuma ina miƙa godiya ta ga mai gidana, wato Oga Sunusi Ano, da ya bani wannan dama na zo muka tattauna a wannan gidan rediyo mai alfarma mai farin jini, wato Radio Companion FM da ke garin Katsina. Ina kuma godiya sosai, sannan kuma na ƙara gode wa wannan shiri na Daga Bakin Mai Ita, don gaskiya na ji daɗi saboda an bani dama na zayyana duk abin da yake zuciyata da kuma bakina. Na gode sosai kuma ina mana fatan alheri baki ɗaya.
To mu ma mun gode ƙwarai da goron gayyata mu da ka karɓa a cikin wannan fili.
Na Daga Bakin Mai Ita na gidan rediyon Company FM Birnin Doko. Godiya ga ɗan rake ka ɗan Kano, Mubarak ɗan Kano. To muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za ku koma gidajenku lafiya. Sai mun zo ɗauran aure.
Insha Allah, an kusa aiki.